Ƙasashen duniya hadda nan Jamus sun fara ƙoƙarin sasanta rikicin Isra'ila da Iran da ke ƙara dagulewa. Saudi Arabia ta zartar da hukuncin kisa ga ɗan jarida bayan sanya masa wutar lantarki. 'Yan sandan Colombia sun kama matar da ake zargi da hannu wajen yunƙurin kashe ɗan takarar shugaban ƙasa. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya tattauna da sarkin Oman Sultan Haitham bin Tariq Al Said ta wayar tarho yau Lahadi kan ƙoƙarin da ya kamata su yi domin daƙile fantsamar yaƙin Isra'ila da Iran a yankin Gabas ta Tsakiya. Mr. Merz ya gode wa sarkin bisa shiga tsakani da yake yi a tattaunawar cimma maslahar kawo ƙarshen shirin Iran na mallakar makamin nukiliya, inda ya jaddada buƙatar takawa aikin birki. Dukkan shugabannin biyu sun amince da tsoma baki cikin rikicin Isra'ila da Iran da samar da sulhu a tsakaninsu, kamar yadda mai magana da 'yan gwamnatin Jamus Stefan Cornelius ya sanar. To Turkiya da Rasha ma sun tattauna yadda za su shiga tsakani don tsayar da yaƙin Isra'ila da Iran wanda ke ci gaba da janyo asarar rayuka da dukiyoyi. Ministan harkokin wajen Turkiya Hakan Fidan shi ne ya tattauna da takwaransa na Rasha Sergei Lavrov ta wayar tarho kan wannan yunkuri, wanda suka hakikance cewa diplomasiya ce kaɗai hanya tilo ta sasanta wannan rikici da kuma batun takaddamar nukiliyar Iran. Ita kuwa Birtaniya ta gargaɗi 'yan ƙasarta su guji yin tafiye-tafiye zuwa Isra'ila don kare rayukansu sakamakon ɓarkewar yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila. Wannan na cikin sanarwar da ma'aikatar harkokin waje ta fitar a Lahadin nan. Tana mai ƙarin hasken cewa yaƙin ka iya faɗaɗa cikin hanzari kafin a Ankara. Don haka ne ƙasar ta ɗauki wannan mataki na rigakafi. Kuma Firaminista Keir Starmer ya amince da tura jiragen yaƙi zuwa Gabas ta Tsakiya domin daƙile faɗaɗar yaƙin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Saudi Arabia ta zartar da hukuncin kisa kan fitaccen ɗan jaridar ƙasar ta hanyar amfani da wutar lantarki bayan shafe shekaru 7 a ɗaure bisa zargin aikata ta'addanci da cin amanar ƙasa. Ko da yake masu rajin kare 'yancin ɗan adam na ƙasar sun ce laifin da aka laƙaba wa Turki Aljasir ƙage ne kawai, kuma hukumomin ba su bayyana wurin da aka rinƙa yi masa shari'a ba tun bayan kama shi a shekarar 2018. Ƙungiyar nan mai rajin kare 'yan jarida mai cibiya a Amurka ta ce Saudi Arabia ta ɗora marigayin wanda aka kashe ranar Asabar alhakin ƙirƙiro labaran zarge-zarge marasa tushe ga masarauta da kuma rundunar sojin ƙasar. Rundunar 'yan sandan Colombia ta cafke wata mata da ake zargi da hannu wajen yunkurin hallaka ɗan takarar shugaban ƙasa Miguel Uribe, wanda aka harba da bindiga yana tsaka da jawabin yaƙin neman zaɓe a birnin Bogota ranar 7 ga watan nan na Yuni da muke ciki. 'Yan sandan ba su ba da wani ƙarin bayani kan matar ba, amma sun ce za su miƙa ta zuwa birnin Bogota don faɗaɗa bincike. Bayan tun farko sun kama wani yaro mai shekaru 15 da aka kyautata zaton cewa shi ne ya harbin. Shugaban ƙasar Gustavo Petro ya ce Miguel Uribe da aka harba, wanda kuma ɗan majalisar dattijai ne mai ci, yana samun murmurewa a asibiti inda likitoci ke ba shi kulawa ta musamman don ceto rayuwarsa. Gwamnatin mulkin sojin Gini Conakry ta kafa sabuwar hukumar da za ta shirya taron jin ra'ayin jama'a kan makomar ƙasar a cikin watan Satumba mai zuwa, sannan ta shirya zaɓen shugaban ƙasa a cikin watan Disamba mai zuwa. Matakin ya biyo bayan matsin lamba da shugaba Janar Mamadi Doumbouya ya fuskanta a ƙasar, sakamakon gaza cika alkawarin da ya ɗauka a shekarar 2022 na mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya a shekarar 2024. A shekarar 2021, Janar Doumbouya ya hamɓarar da gwamnatin shugaba Alpha Conde bayan juyin mulki, inda ya alkawarin aiwatar da zaɓe bayan shekaru 3, wanda har zuwa yau bai cika ba. Gini Conakry ta shiga jerin tsawon ƙasashen yammacin Afirka da sojoji ke mulkarsu, kamar Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar. To ƙarshen labaran duniyar kenan, za mu je ga sauran shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. Ai saurari lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, ciki muna ɗauke da bayani game da cutar ƙoda. Suleiman Babayo ke muku sallama tare da tallafin 'yan uwa abokan aiki.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku. Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku.
Madalla, tambaya ta farko a cikin shirin ta fito daga Jablab Joshua Ali, ma'aikaci a Jami'ar Jos da ke jihar Filato a Najeriya, wanda ke neman tarihin Farfesa Mary Lar, matar marigayi Solomon Lar, tsohon gwamna kuma gwamna na farko na farar hula a jihar Filato da ke yankin arewa maso tsakiyar Najeriya lokacin jamhuriya ta biyu, kuma wanda ya zama shugaban jam'iyyar PDP na farko. Domin samun tarihin Farfesa Mary Lar ga wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgwi daga Jos.
An haifi Farfesa Mary Lar a garin Lantan da ke karamar hukumar Lantan ta Arewa cikin jihar Filato a shekarar 1935, kuma ta yi karatunta ne tun a ƙaramin mataki na firamare a garin Lantan har zuwa mataki na karatun da ta kai matsayin farfesa a matakin karatun jami'a. Farfesa Mary Lar ta yi koyarwa a makarantun firamare har zuwa mataki na ilimin farfesa a jami'a a zamanin da take fagen ilimi a shekarun baya. Farfesa Mary Lar ta zama jakadiyar Najeriya zuwa ƙasar Netherlands shekarar 2003. Mai shekaru 90 da haihuwa a duniya, Farfesa Mary Lar ta haifi 'ya'ya huɗu, uku daga ciki mata ne, ɗaya daga cikin 'ya'yanta namiji ne. Sun ko haɗa da Dr. Chelia Lar, Honorable Beni Lar, Dr. Deborah Lar, tare da Barista Mandan Mark Lar, wanda shi ne namiji guda daga cikin 'ya'yanta kuma Allah ya mishi rasuwa. A zantawarmu da ita, ta ce ko da shike yanzu shekaru sun ja, to amma za ta iya tuna wasu daga cikin irin gwagwarmayar da ta yi a fagen ilimi, musamman ma yadda ta yi ƙoƙari wajen samawa 'ya'ya mata ilimi da kuma ilimin makiyaya a shekarun baya.
Ina godiya ga Allah da ya bar ni da rai har na iya ina amsa tambayoyi a wannan shekaru. Ka san mutum da ya zama shekaru 90 zai iya manta da wasu abubuwa. Lokacin ni ina yarinya, iyayena suka ce, me ta mace za ta yi da ilimi? Ai ya kamata mace ta tafi aure ne kawai. Makaranta ba domin ta ba ne, ni kuma ina so. Sai mamana ta ji daɗin ganin yadda nake damuwa kullum ba. Ta ɗauke ni ta kai ni gida, don da a nan Jos muke. Ta kai ni gida na je na shiga makaranta. Da na shiga makaranta nan na shiga koyo. Na yi wannan koyo da gaskiya har aka gama. To sai muka je Gindiri. Da muka gama a Gindiri, da na gama komi, na gama da digiri na, na yi PhD. To da na gama da makaranta sai gwamnati Arewa ta ba mu ayyuka muna koyaswa. Na yi aiki a Capital School Kaduna. Na yi aiki a Shandam, inda na buɗe secondary school don 'yan mata. Haka kuma na yi aiki a Soba, Shan Zaria. Na buɗe makaranta don 'yan mata. To da na yi wannan muna tafiya sai ga mu har muka zo muka zama, mai gidana ya zama gwamna. To kafin ya zama gwamna sai yana campaign a ƙauyuka. Sai ya gaya masu Fulanin Ɗorawa can. Ya ce in kun zaɓe ni zan ba ku karatun makiyaya. Sai na ce a'a, kaga iri yadda zan iya yin wani abu kenan. Na ce a kawo min mutane daga ƙauyukan Fulani da suke Fulani da suka iya sanin wani abu, ina so in karantar da su. Da aka bani wannan nawayan aiki shine sai na fara da training mutane daga inda Fulani suke. Muka yi musu training a abubuwan da za su koyar. A koyar da karatu, a koyar da sanin shanukai, lura da su da abin da ya fi su kyau, a kuma nemi hanya inda za a iya a sa su zauna su yi kiwonsu ba tare da wani wahala irin a je ana faɗa, an je an shiga gonan wani, ko a je ana kisan juna don wani abu. Muka ce wannan za mu raba faɗa, a sa musu inda za su huta, su yi aiki, su koyi karatu. Suka ce ga abin da suke so, sai muka rubuta. Muka fara training, muka yi training na malamai. Ana tafiya daidai fa, sai kuma abin ya zo ya rugurguje, bai zama irin wanda muka sa rai.
Matsayin kina wanda kika ga jiya, kika ga shekaran jiya, gashi kina ganin yau, ta ina za a kawo ƙarshen wannan damuwa na rashin zaman lafiya musamman a sassan Najeriya baki ɗaya?
Sai dukkanmu mun haɗa kai.
Sai dukkanmu mun yadda da juna, a yi abin da za a yadda da juna. Sai dukkanmu mun ce eh, wannan hanya da aka bi ba daidai ba, ana mutuwa, ba a samun amfani. Wanne za mu yi yanzu? Gwamnati suna da larger share, wato su ne gwamnati, su ne za su ɗauki abin wanda zai taimaki jama'a.
Ke ce mace ta farko a matsayin matan gwamnan mulkin farar hula a jihar Filato. Zuwa yau ana maganan shekaru 90 da haihuwanki yau. Ya kika ga siyasar da da siyasar yanzu?
Siyasan da muna nan zaune a ƙauyukanmu. Da ka san muna ƙarƙashin mulkin Turawa ne. Ka san da ba wuta ma da yawa a ƙauyuka, ba ruwan famfo, ba asibitai da yawa, ba ma asibiti sai da ƙyar aka sami wani clinic, ba abin zaman yanzu yanda muke jin daɗin zama, babu hanyoyinmu wai wai wai. To, amma gashi an sami waɗannan, amma kuma ba zaman lafiya. Kai, in ka gan mu da junanmu, ba ka san wannan musulmi ne wannan Krista ne ba, ba za ka san wannan Angas ne wannan Tarok ba, ba za ka san wannan Bahaushe ne wancan wani mutum daban, ko kamar a ce Yarbawa ko Igbo ko wane ne. Dukanmu muna nan mun rungumi juna.
Kin yi ambasada, a ina kika yi ambasada?
Na yi ambasada a can Royal Kingdom of the Netherlands, can ƙasan Dutch, ko me ake kiransu a nan?
Ƙasan Netherlands kenan.
Ƙasan Netherlands, yawwa. Na yi shekara kusan 3 da su. To kuma a can na koyi abubuwa da dama, wanda na dawo nan kuma na so in dudduba kuma akwai irin taimakon da na bayar zuwa nan Najeriya. Sai na duba, kaga mutane can Sokoto akwai wani cutan da gingirin ɗin nan wanda yakan ci baki. Ya yawa a sau. To da na isa Netherlands, waɗansu suka zo suka yi same ni suka ce to su da suna aikin asibiti, likitoci ne a Sokoto, amma da wani daruwa me ya faru musu oho, suka koma gida suka bar wannan aiki. Ga wannan ciwo kuma yana ta bazuwa. Suka zo suna taimako kamar yadda Allah ya taɓa zuciyana, ya taɓa zuciyana, ya taɓa su haka. Suka ki barin wannan abin sai da na nema musu hanya suka sake dawowa Nigeria a Sokoto, har suka nuna mana hotunan waɗanda ga sunan da baki ya cinye har yana so ya ci hanci ma, sun je sun gyara, suka bani hotuna. Har na sa wani a takardar da na rubuta. Na ji daɗi, na yi murna. Sai kuma kutare, da akwai kutare da yawa a ƙasan nan, kutare sosai. To da na je a Netherlands muka fara sabuwa da gwamnati, sai muka ci aka yi magana, akwai wani wuri kusa da Zaria da aka sa kutare ne. Su Dutch su suka yi wannan wuri, su suka gina wuri. Har mutane daga other parts of Africa suna zuwa.
A zamanin da kuka yi gwamnati a baya da marigayi Chief Solomon Lar, an samu zaman lafiya a Plateau. Yanzu gashi ana samun tashe-tashen hankula. Wani shawara da ke barwa gwamnatin Plateau da ma hukumomi?
To shawara ne zai zama na uwa, ba wai wata mai expertise wadda ta san wani abu ba. Na uwa. Babban abu shine na farko su yi hanyar da kowa zai rungumi Allah a zuciya. Su ma ba su nuna bambanci ba, su waɗanda suke mulki ba su nuna bambanci ba, su karɓi su rungumi kowa. Ka lura da maganar Solomon Lar, ai kowa ya zo ya yi mulki a cikin gwamnatinsa, ya kawo ko da kai wani iri ne, kuma development ya shiga ko ina, ko kai wani, ko ka zaɓe shi ko baka zaɓe shi ba. To amma yanzu sai ka ga wani ya je yana neman nasa kawai. To in ana kana ji da naka kawai, to gaskiya sauran za su ji a ina namu mu na za mu samu leader, mu ma muna so mu sami namu. To kaga in an yi irin wannan ba zaman lafiya. Sai ka zauna da zaman ƙauna ga kowa. Ka bar jin maganganu da yawa da za su sa ka yi tuntuɓe ka ko son kai yayi yawa. Son kai ba ta da amfani. In ka fi son naka zuriya ko ka fi son naka ɗan uwa, dole waɗansu su ce to mu ba mu da mutum.
Mu ma muna neman mu sami namu. Sai a lokacin nan ne za ka same su da shawarwari su ma, ka ji nasu ra'ayi. In an yi abu ba a jin ra'ayin, an ce democracy ba, wai muna democracy, wato gwamnatin jama'a don jama'a. To jama'a ya kamata kuma a kawo su ciki ai, a ji shawarwarinsu. Menene suka ji su in kana so ka kawo sabon abu, ka ji muryoyin jama'a ɗin. To amma sai ka ga gwamna ya fito da wani abu shi kaɗai, ko kuma leaders su fito da abu su kaɗai, ba su ji ra'ayin mutane da yawa ba, yakan kawo kasawa.
Wani abu ne ba za ki taɓa mantawa da shi ba, Professor ne ke, ambassador ce ke, matan gwamna ce ke, wani abu ne ba za ki taɓa mantawa da shi ba a rayuwanki yau a shekaru 90?
Makaranta, maganar makaranta, abin da ya dame ni a rayuwana kenan. Kar ba ni so in ji wani bai makaranta ba don nawa experience. Sai ina so kowa ya sami ilimi ya yantar da kanshi. To ɗaya kenan. To ina gani kuma a cikin rayuwa akwai wasu 'yan ƙananan abubuwan da mutum ya zama involve a ciki, kamar makarantun da na buɗe. Na buɗe makaranta a Pilgani, na buɗe makaranta a Lantan guda biyu, na buɗe ɗaya wanda yaran da kaman ba su iya cin gaba da makaranta ba, drop out, don dalilai daban-daban.
A zamaninku ana iya zuwa da jeep, manya-manyan jeep, a ɗauki matan gwamnoni ana sarin wi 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 wi, kamar a lokacin ki an yi haka?
Sai ka ga ma su jeep na UNDP ko jeep na irin masu ba da taimako ɗin nan. In ka gani a ciki shine na zuwa aiki ne. Ina zuwa daji in gamu da mutane. Da lokacin da nomadic education ya girma a Nigeria, nakan je Borno can Maiduguri, ina ta interview ma mutane. To irin wannan jeep shine yake taimake ni shiga daji sosai cikin Borno. Irin ilimin nan muke so kuma ya shiga jikin Nigerians duka. A ilimin da ina so wanda zai sa mutum ya yi abu da kanshi, ya iya lura da kanshi da gidansa, kada ya zama mai gudu bai iya lura da gidansa ba.
Farfesa Mary Lar, matar marigayi Solomon Lar, tsohon gwamna kuma gwamna na farko na farar hula a jihar Filato da ke yankin arewa maso tsakiyar Najeriya lokacin jamhuriya ta biyu.
Mu Jamus muna kiran ku dukan mutane, ku kawo tambayoyin ku, ku ji amsa da kunnen ku.
Ana sauraron shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na DW. Tambaya ta gaba a cikin shirin ta fito daga Mr. Marcus John da ke Wusasa Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, wanda yake neman bayani game da cutar koda da abin da ke janyo cutar. Domin samun wannan amsa, wakilin Ibrahim Yakubu na Kaduna ya tuntuɓi Dr. Zainab Muhammad.
Shi wannan ciwo abu ne wanda yake iya harban ƙoda. Ka san kowane mutum ƙoda biyu ke gare shi da Allah ya halicce shi da shi. To a kowane hali ya samu wannan ƙodan, yakan iya ja masa matsaloli da dama wanda ya haɗa da ciwuwuka ko wasu alamu da zaka ga mutum ya gani sun bayyana a jikinsa, har ta kai ga ya zo ya kasa fitsarin, ya zama masa guba a jiki, ya kai ga mutum yana wahala sosai, wata rana haka ta kai ga rasa rai. To shi wannan ciwo, ciwo ne wanda abubuwa da dama kan iya jawo shi. Muhimmin abu shine in mutum misali yana da hawan jini wanda ba a kula da shi, ya kai ga yana yawan hawa har ta zo ta wa ita wannan ƙoda illa. Sannan kuma masu ciwon siga ma, su ma suna tattare da wannan ciwo, suna iya samun shi, wanda shi ma in ba a yi maganin ciwon sigan da wuri ba ko kuma ana wasa da shan magani, yakan iya taɓa ƙoda. Shi ƙoda halitta ne wanda aka yi domin ya tace abubuwan da jiki ba sa buƙata, musamman ruwa da ya taru haka da abubuwa da jini ya riga ya tace. To ƙoda yana ɗaya daga cikin halittar da Allah ya yi mana mu 'yan adam, ta yadda zai tace duk wannan datti ya fitar mana shi daga jiki, yadda ba zai zama mana wahala ko kuma illa a jiki ba.
To menene alamun ciwon wannan ƙoda, doctor?
To alamun sukan fara a hankali ne, don ba farar ɗaya yake faruwa ba.
Na farko za ka ga mutum yana wasu alamu wanda zai iya zama alama na kowane irin ciwo ma, kamar yawan ƙaiƙayin jiki ko.